إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a 19 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1445, wanda ya dace da 3 ga watan 11, shekara ta 2023. Takinta shine musan Yahudawa, tarihinsu da sifofinsu daga cikin Alƙur'ani. A irin wannan lokaci da muke kullum muke jin rikici ya ƙara tsananta tsakanin musulmin ƙasar Falasɗin da Yahudawan Isra'ila, mutane suna so su san su wane ne mutanen Falasɗin, kuma menene tarihinsu, laifin me suka yi ma Yahudawa suke yaƙa su ba dare ba rana. To mun amsa waɗannan tambayoyi a huɗubar da ta gabata wancan satin na sama, kafin tafiya Gombe don ɗaura wurin ɗiyanmu Zainab Sheikh Kabir Haruna Gombe. A yau muna son ne mu yi magana game da su Yahudawa. Waɗanne irin mutane ne su? Menene tarihinsu? Mu san ɗabi'unsu da halayensu. Daga nan ne za mu san ko matakan da ake ɗauka game da su na sasantawa da neman sulhu da buƙatar zama lafiya suna kai gaci ko a'a. Tarihin Yahudawa tarihi ne wanda ke cike da nau'i-nau'i na kafirci, da fajirci, da zalunci, da fasadi, da yaudara, da ɓarna. Sun dagula hannayensu cikin ɓarna tun a zamuna masu nisan gaske, tun daga leƙin asirin annabawa da kaiwa ga maƙiyansu, har zuwa ga farmaki ga annabawan da kashe su. Mutum zai yi mamaki irin yadda aka kai ma ga annabi manzo a gabansu, sun yi laifi, a ɗaga dutse, Ubangiji ya ce, "Ku tuba, ko mu saukar da dutsen nan a kanku." Amma su ce, "Sami'na wa asaina, mun ƙi mu tuba." Ubangiji ya kusa kusa da dutsen bisa ga kawunansu, sannan su duka sujuda, amma su sujuda da sashen fuskarsu, ba su sujuda da goshinsu yadda Allah yake so. Allah ɗauke sarki ya yi magana mai yawan gaske game da Yahudawa a cikin Alƙur'ani, waɗanda ya ce da yawan annabawa sun la'ane su. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya isko Yahudawa sun yi kaka gida a nan, suna sai da makamai, suna ba da rashawa, suna ba da kuɗi da ruwa, suna haɗa husuma. Amma manzo Allah ya nemi zaman lumana da su, amma suka yaudare shi. Suka yi niyyar kashe shi ba sau ɗaya ba. Suka haɗa kai da maƙiyan shi mutanen Makka a wancan lokaci. Musulmi sun yi hankulin zama da su, inda har zama ya gagara, dole sai da aka kore su, sannan kuma aka yaƙe su. Yahudawa a Madina sun ɗaure ma munafukai gindi, suna cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ma ƙazafi ga iyalinsa. Wani kuma a cikin Yahudawa a kasuwan Madina ya kwari tsaraicin bayan Allah musulma, saboda su mutane ne waɗanda fasikanci ya riga ya yi kaka gida a zukatansu. Babu mamaki cewa irin hatsarin da suke da shi ga wannan al'umma yasa Alƙur'ani ya yawaita magana a kansu, saboda yawan fasadinsu da yawan lalacinsu da irin hatsarin da suke da shi ga wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka muka duba cikin Alƙur'ani, ba wani annabi ko wani mala'ika ko manzo ko kai kowane irin halitta wanda Allah ya ta kama sunansu cikin Ƙur'ani kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai ɗaya ɗaya sau 136 Allah yana ambata sunansu cikin Alƙur'ani. Su kuma Banu Isra'il waɗanda aka aiko Annabi Musa gare su, babu wata al'umma da Allah ya yawaita maganarta a cikin Alƙur'ani kamar su. In mun duba surorin Makka, Za mu ga maganar Yahud a Suratul A'raf da Yunus da Taha da Shu'ara da Naml da Sajda da Gafir da Isra da Zukhruf da Dukhan da Jasiya da Ahqaf. A surorin Madina Allah ya magana cikin Bakara da Ali Imran da Ma'ida da Saf. A Suratul Bakara kadai, wadda take da aya 286, cikin aya 110 Allah ya magana Yahud, don kasancewa magana su babba ce. Labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine jigon labarin Banu Isra'il, amma suna da tarihi mai tsawo kafin sa. Isra'il suna ne na biyu ga Annabi Yaqub, wanda shine mahaifin Annabi Yusuf da Binyamin da Lawi da Yahuza da Yasakir da Sham'un da Naftali da Jadu da Daru da Ra'ubin da Zabulun da Ashir. Su ne ‘ya'ya 12 na Annabi Yaƙub, kuma su ne Banu Isra'il. Annabi Yaƙub ɗa ne ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam ya nuna so da ƙauna ga ƙaramin ɗansa na 11, shine Yusuf wan Binyamin, wanda a dalilin haka kun sa abin da ya faru. Banu Isra'il su 10 banda ƙaninsa ɗan ɗakinsu suka ƙulla masa sharri da makirci. Abinda kuka sani ya riga ya faru. Annabi Yusuf alaihi salam ya samu kansa ministan tattalin arziki a ƙasar Masar daga Falasɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke labarin Banu Isra'ila a Alƙur'ani daga nan. Ba mu sake jin ɗure me ya faru bayan mutuwar Annabi Yusuf, wane ne jagoransu, yaushe Annabi Yakubu ya cika, menene tarihinsu a wannan lokaci. Kwatsam sai Allah ta'ala ya shigo kissar Banu Isra'il, kissar Annabi Musa a Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya fara ba da labarin Fir'aun. Fir'auna Annabi Musa shine Ramses da biyu, lokacin da yake wulaƙanta Banu Isra'ila a Masar. Kun san sun yi hijira, sun baro garinsu Falasɗin, sun dawo wurin Annabi Yusuf yana ministan tattalin arziki. To sai gashi zamanin Annabi Musa ko kafin haifuwar Annabi Musa, Ramses na biyu yana wulaƙanta su. In an haifi namiji ya kashe, in an haifi mace ya ƙyale. Alƙur'ani bai bayanin menene dalili ba. Manzo Allah sallallahu alaihi bai faɗi menene dalili ba. Amma ikhbariyun, masu kissoshi, masu labari, suna cewa an gaya mashi, bokaye sun gaya mashi za a haifi annabi daga cikin Banu Isra'ila wanda zai rusa daularsa. Allah shine mafi sani. Qur'ani da yayi maganan yanda ya rinka wulaƙanta su. Sai kuma Qur'ani ya zo maganan haifar Annabi Musa. Annabi Musa kuma sai ya tashi gidan Fir'auna, bisa ga labarin da duk kun san shi. Bayan ya girma ya zama saurayi, ya fita sai ya haɗu da danginsa Banu Isra'il da dangin Fir'auna suna faɗa. A gidan Fir'auna ya taso, amma shi ɗan gidan da ake wulaƙan, ɗan gwayin da ake wulaƙantawa ne. Sai ga su suna faɗa, ya shigar ma ɗan uwansa, bisa ƙaddara sai wancan ya mutu. Bisa haka ya yi hijira, sai da ya shekara 10 yana Madiyana. Ya yo aure, ya dawo da iyalinsa. Akan hanya Allah ya tare shi ba shi annabta. Duk kun san Alƙur'ani wannan magana. Da Allah ya aiko shi kuma sai ya ce ya ‘yanta Banu Isra'il, ya ƙwatar musu ‘yanci, ya fito da su daga Misra, a mai da su gidan kakanninsu, a mai da su Falasɗin. Labarin yana da tsawo. Annabi Musa ya yi jayayya da Fir'aun, ko in ce Fir'auna ya jayayya da Annabi Musa. Annabi Musa ya yi galaba akan Fir'auna. Fir'auna ya yi niyyar kai masa hari, Allah ya ce fiti shi da mutanensa. Suka fita, Allah ya ce ya buga sandarsa, teku ya buɗe, su su fita, Fir'auna ya zo kuma ya nutse ya halaka shi da jama'arsa. Sai Allah ya dawo da su, ya gadan masu da duk bila-bila na Fir'auna da ministocinsa da duk ayarin masu mulki da masu kuɗi da 'yan kasuwa. Allah ta'ala ce wa aurasna Alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Muka gadan ma mutanen da ake wulakantawa, muka gadan musu gabas da yammacin ƙasar Misra wadda muka yi albarka gare ta. Mun ga muku alƙwarar duk in kun ji Allah ya ce ƙasa mai albarka, Sham yake nufi, sai anan yana nufin Misra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabar. Allah ya tabbatar da kyakkyawa akan banu Isra'ila don sun yi haƙuri zamanin Fir'auna. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu. Muka ruguza duk abin da Fir'auna ya tsara da mutanensa. Wa ma kanu ya'rishun. Abin da zai baka mamaki, yanzu banu Isra'ila sun samu yanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da su daga Misra, ya halaka Fir'auna, kun ba a cikin gidajen ba, a cikin ruwa, a cikin teku, ya dawo da su sun gaji komai da komai. Amma abu na farko da suka yi ma Allah tukuici da shi shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suna fita suka ga wasu mushrikai suna bautar gumaka, suka ce Musa, gumaka samu mana gumaka mu bauta musu mana. Qala innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun. Yanzu ubangijin da tsirar da ku bai ishe ku ba, kuna neman gumaka ku bauta musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin an dawo da su, an zaunar da su, an ni'imtar da su, amma Annabi Musa ya tahi ya gana da Allah. Me ya faru? Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Ya tafi ganawa da Allah, kafin ya dawo Musa Samiri ya tattara gwalagwalai. Dai ka san ba kawai ya ga dukiya bai saba da ita ba, ya tattara sai ya suranta, ya narka, ya fidda wani ɗan maraƙi, ya wata siddabaru wadda iska yana fita daga bakin ɗan maraƙin, sai ce hayya ga gunkin kun, ga Ubangiji da Musa ya ce nema nan ga shida, ku zo ku bauta masa. Kuma don sun fi kowa tsabar wauta suka duka suna bautar ɗan maraƙi wanda aka kera da zinari. Annabi Musa tun yana wurin Ubangiji yana ganawa da Allah, Allah ya ce ka koma mutanen karatu suna shirka. Hankalinsa ya tashi da ya zo wa alƙal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya jifa da allunan da Ubangiji ya rubutu da hannunsa a kansu saboda tsabar firgicewa. Ya za a yi wannan al'umma da Allah ya yi ma ni'ima a ce wai sun koma shirka suna bautar ɗan maraƙi? Me kai ɗan maraƙi? Musa ya musu wa'azi, ya ce su tuba. Sannan waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ya ce a zaɓi muminai salihai na kirki mutum 70 su tai tare da shi inda yake gana da Allah don su ba Allah haƙuri. Su ɗin kuma me ya faru? Aka je wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce to Musa, in ba ganin Allah da muka yi ido da ido ba kuru-kuru, to ba mu yarda da kai, duk ƙarya ta kai muna. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, fa akhadhatkum as-sa'iqatu antum tanzurun. Dan take Ubangiji ya fushi da su, yasa aka daka musu tsawar da duk ta halaka su, sun ka mutu. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan kuma Ubangiji ce kuma tada ku bayan mutuwar ku don ku gode. Sun gode din? Su gode ba. Aka dawo Allah ya jarabce su da ce uqtulu anfusakum, ku karkashe junanku, duk wanda yayi shirka a kashe shi. Abu ya zama ta fitina. Ubangiji ya ce ku fita, ku kama hanya ku koma ƙasar ku ta ainihi. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha Hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Allah ya ce ku tahi Falasɗin, ku kama ƙasar ku ta gado. Suka ce a faɗa ma Allah mutanen da a can suna da ƙarfi, don haka in Ubangiji na iya fidda su, ya fidda su, sai mu shiga salon alon. Annabi Musa ce ku ji tsoron Allah, ku cika umarnin Allah. Mutane biyu, rajula ne, mutane biyu na kirki suka yi musu wa'azi, suka ce kai ya Musa, inna lan nadkhula abadan ma damu fiha. Mu fa har abada ba za mu je Falastini ba inda wannan ƙarfin suna ciki. Fa dhab anta wa rabbuka faqatila, kaje kai da Ubangijinka ku yaki. Inna ha huna qa'idun, muna nan zaman mu, ba inda za mu je. Wannan shi zai gwada maka tsabar haƙuri da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya da su. Haka dai aka gargada su saboda saƙon da suke ma Allah. Allah ta'ala ya jefa su cikin ɗemuwa ta shekara 40. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ya ce shekara 40 za ku ɗimauce, ba ku birni, ba ku daji. In suka tashi da safe za su yi tafiya ta wuni guda, sun gaji, ko da dare zai yi sun gaji tabus su kwana, ko da aka wayuwar gari su tashi sai su koma inda suka fito, su gane. Shekara 40 suna haka. Amma saboda ƙarancin Ubangiji, a shekara 40 ɗin nan na ɗimuwa babu irin alfarma da Allah bai musu. Wa zallalna alaikumul ghamam, ga tsananin zafi sai Allah ya sa girgije ne musu rakiya. Wa anzalna alaikumul manna was salwa, abincin aljanna, yan shila, tsuntsayen aljanna gasassu, da salwa alman da kunu irin na yan aljanna mai daɗi, ga abinci ga abin sha, kuna a daji, ba ku girkawa, ba ku noma, ba ku dafawa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku yi ta cin arzikin da muka baku, amma dai cikin wannan dajin. Amma sun gode. Idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, suka ce Annabi Musa, kullun daga yan shila sai kunun aljanna sai ruwa. Kai Musa, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Kai mu abin da muka so a kai mu gari mu yi noma, mu noma albasa, mu noma tafarnuwa, mu noma wake. Matsiyata. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yace yanzu ana ba ku abincin aljanna ku ci kuna so albasa da tafarnuwa. Ihbitu misran, sai ka ce to yanzu ku sauka ku tayi Falastin an yadda, fa inna lakum ba sa'altum, za a ba ku abin da kuke so. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, Allah ya ce muka buga musu wulakanci da kaskanci da tozarci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma da fushin Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Wannan ya faru ne saboda mutane masu yawan ƙaryata ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaq, sun kashe annabawa ba da alhaki ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suka zo aka ba su wata jarabawa, aka ce suna iyo, suna kamun kifi a matsayin sana'a. Sai aka ce duk a sati ku yi su halak malak banda Asabar. Was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Saboda suna fasikai sai Allah ya tsananta jaraba gare su. Ran Asabar ba a su, amma kifi kamar zai yi ma magana ko ina. In Lahadi ta yi aka waye gari kifaye sun koma sun ɓoye, sai sun wahala. Ana nan sai Jum'a da daddare, daren Asabar, sai kifaye su sake fitowa. Sai suka ci to abin da za a yi, tun Jum'a da marici ku je ku haƙa homakku ku ƙyale ta, duk abin da ya faru Asabar ta kame, amma ba za ku ɗauka ba sai Lahadi. Allah ya la'ance su akan haka. Allah ya ce falamma atau amma nuhu anhu, da suka buga kai ga ƙasa suka ce sai sun yi abin da aka hana su, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka yi umarni muka ce su koma birai suna wulaƙantattu. Ke sa Allah ta'ala ya ce Kunu qiradatan khasi'in, ba wannan ba. Ɗaya ayar inda Allah ta'ala ya ce qul man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata. Mal habib, ina farkon ayar? Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah. Kuna son faɗa muku wanda ya fi kowa sharri wajen sakamako a gurin Allah? Sai Allah ce man la'anahum Allah, sunan da Allah ya la'ane su, wa ja'ala minhum al-qiradata, Allah ya mai da wasu su birai, wal khanazir, wasu su Allah ya mai da su alade, wa abada taghut, suka koma masu bautar dagut, Yahudu kenan. Mu duba yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin kwan gaba kwan baya da suka riƙa yi lokacin da aka yi kisan kai a cikinsu. Suka ce ma Annabi Musa suna son ya roƙi Allah ya faɗa musu wane ne ya kisa nan, don ka abu ya zama hitina da yake tsakanin ƙabilunsu. Wani muka faɗi suna ƙabila 12, kamar yadda 'ya'yan Annabi Yaƙubu suke. Sai Allah ya ce ka gaya musu je su yanka saniya. Kun san duk kwan gaba kwan baya da aka yi da ƙyar. Allah ya ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alu, sun yanka ta amma da ƙyar, da kaɗan ba su yi ba. Banu Isra'il sun cuta ma Annabi Musa iyakar cuta. Shi yasa Allah ta'ala ke ce mana mu musulmi, ya ayyuhal fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Ya ku mu'minai, kakku yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin cuta wadda Banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa. Cikin cuta da suka yi mashi har da ƙazafi. Mutane ne marasa kunya, a fili suke wanka tsirara. Miyagun ayyukan su Allah ya la'ane su. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in wa iz ta'azzana rabbuka layab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al azab. Kaji da magana take. Bayan Allah ya fushi da su, ya la'ane su, ya ce kuma ya ɗau alƙawarin har duniya ta tashi za su zauna cikin wulaƙanci.
Duribat alaihim zillatu aina ma suqifu, duk inda suka shiga sai an wulaƙanta su. To sai Allah ya kawo sharadi a nan a suratul Isra, sai ce illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai fadda wata igiya daga Allah da wata igiya daga mutane. Don haka wannan ayar, in Allah ya so mako mai zuwa za mu yi sharhin ta mu gano ya aka yi Allah ya alƙawarin zai wulaƙanta su har ƙarshen duniya, amma suke nan suna wulaƙanta ‘yan uwanmu. Za mu ji bi hablin min Allah wa hablin min nas, akwai igiya daga wurinmu, akwai igiya daga wurin Allah. Yanzu muna maganar tarihin su ne. Sun kafa daula a Falastin zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ana haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wani zamani inda wani sarki ya zo yake cin dunduniyarsu, ana kiransa Jalut. Ya wulaƙanta su. Sai suka taru suka ce ma annabin zamaninsu, a nan ƙur'ani bai faɗi sunan annabin, iz qalu li nabiyyin lahu, suka ce ma wani annabinsu, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka tayar muna wani sarki wanda zai jagorance mu mu yi jihadi. Kaga shikenan ba lalle ne malami ya zama shine jagoran jihadi, don ga annabi a nan amma an ce a kawo mujahid, a kawo jagoran kwamandan yaƙi. Qala inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Sai annabi ya karɓo wahayi daga Allah, ya ce to Talutu shine Allah ya zaɓa ya zama sarkin da za ku yaƙi da shi. Qalu kayfa yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki, ya za Allah ya zaɓe shi ga mu mun yi cancanta. Wa lam yuta sa'atan min al-mal, ko kuɗi ba ya da shi, ya za a iya zama jagoran mu? A taƙaice aka yi wannan yaƙi. Wa qatala Dawud Jalut, wani ɗan saurayi matashi ana ce mishi Dawud, sai ya kashe Jalut. Don haka sai yaƙi ya ƙare. Sai Allah ya ce wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Sai Allah ya bashi mulki, ya bashi annabta, ya karantar da shi abin da ya ga dama. Don haka wancan annabin mai gidansa ne, amma yanzu Allah ya ɗaukaka shi akan mai gidansa. Wancan annabin ko sunansa ba faɗa ba, Dawudu fa. Wurare da yawa cikin Alƙur'ani. To don haka Annabi Dawud ya kafa mulki wanda a cike da ci gaba da bunƙasar tattalin arziki da technology. Allah ce walqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Duniya ce a wurin sarrafa ƙira, sarrafa makami da kayan yaƙi da al'amura na ci gaba. A wata yar Allah ce isbir ala ma yaqulun واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا معه الجبال يسبحن والطير يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه مكرف في ملكنسا وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب muka bashi annabta, muka bashi iya magana. Mutum ne da in ya tsaya yana jawabi zuciyar kowa tana gare shi. Kuma ɗansa sai Allah ya bashi mulkin da ya fi nashi. A warisa Sulaimanu Dawud. Ga Dawud Allah ce wa alanna lahu alhadid, ga Sulaiman sai ce wa asalna lahu ayn alqitr. Shi zamanin sa zamanin ƙarfe ne, shi kuma zamanin sa zamanin dalma ne. Annabi Sulaiman ya kai ga mulkin da kowa bai taɓa irinsa ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana sallah da Iblis ya so ya kama masa, ya biyo shi da wulan wuta, ya kama shi ya damƙe shi, miyau na zuba ga bakin shi. Yace na so in ɗaure shi har asuba yara su zo su gani su yi wasa da shi. Sai na tuna addu'ar da Annabi Dawud ya yi, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ba shi mulkin da kowa bai da shi. Don haka sai ga kamar ya shiga hurumin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. A zamanin Annabi Suleiman ne aka fara jiragen sama. Wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr.
Allah ce fasakharna lahu ar-rih tajri bi amrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا كيم متاني tsuntsaye da aljannu wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min adhabi as-sa'ir. Tarihi yana da tsawo kuma lokaci ya riga ya tafi. Gyare-gyaren da ake na cikin gari su suka sa muka yi ta kalwaɗe kalwaɗe wanda na makara. Da na iso da wuri mun fara da wuri, kila da mun kai wata gaba mai kyau ta tarihi. Amma a wani lokaci da muka kai sai mu yi haƙuri, in Allah ya so mako mai zuwa za mu ji ci gaban tarihin Banu Isra'il da yadda daular su ta yi rauni bayan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shine annabin su na ƙarshe. Za mu ji me yasa Allah ya yawaita annabawa a cikinsu. Sannan za mu ji cikakken bayani dangane da ɗabi'un Yahudawa da kuma su waɗanne iri ne. Sannan za mu ji menene ƙarshen Yahudawa. Abin da ke faruwa Falasɗin yanzu yana yawan fassara shi da ƙarshen Yahudawa da zuwa Alƙur'ani, musamman a Suratul Isra'i. Ya kuma yawa musulmi, a wannan satin dai kamar yadda muka sani, Yahudawa sun tsananta kai hari ga birnin Gaza, kuma Isra'ila da Amerika sun nuna ba su son magana tsagaita wuta. Sai ruwan bama-bamai ake ga asibitoci, masallatai, ma'aikatu, makarantu da gidajen jama'a. A kullum saƙonni suke aika mutane cewa ku fita daga gidajenku. To amma kuma in sun fita babu inda za su na, don babu abin da kake gani a birnin sai walƙiyar bama-bamai, kamar da dukkan kuna tabbata kuna gani. Kuna dai gani an yanke musu wuta da ruwa da man fetur da abinci da duk wani abin da ɗan adam yake buƙata. Wani saurayi ya yi magana a cikinsu, ya ce da sallah shidda muke yi a yini, mu yi azahar, la'asar, magriba, isha'i, asuba da jana'iza. To yanzu lokacin jana'iza ma babu shi, saboda lokacin ciro gawawwaki daga ƙura'uzai da ƙananan yara, ga kuma mutane da suka bar gidajen suna cikin matsanancin hali na buƙatar abinci da abin sha da sutura, musamman saboda yanayin sanyi da ake ciki a can yanzu. Ga tsofaffi, ga ƙananan yara, ga masu rauni da gajiyayyu da waɗanda gine-gine suka faɗa. Ƙasar Iran ta yi ta kurare, ta yi ta barazana kamar da ta saba: za mu darkaki Isra'ila, za mu shafe ta daga doron ƙasa. Yau da gobe ta tabbatar da duk wanda yaudara ce. Idan suna iyawa, wani lokaci da ya kamata su shi da yanzu? Ƙasar Turkiyya ita ma tana ta kukan kura, amma ba abin da ta iya yi. Ƙasashen Laraba sun rabu gida biyu. Akwai ma'ayin suna nan suna ta zargin Hamas, kun jawo mana fitina, kun jawo tashin hankali. Wasu kuma sun koma gefe suna rarrashin Isra'ila, kiwa Allah ki haƙuri, ki sassauta, ki tsagaita wuta, mu zo mu zauna kan tebur, ki ba da dama a kai abinci. Yanzu dai dukkanmu mun fahimci wa'annan ƴan uwan namu Falastinawa ba su da kowa sai Allah. Maƙiyanmu kuma babu wanda ya isa ya hana su yin abin da sun kaga dama sai shi Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma duk wannan gumuzun da ake kwanan nan, babban birnin dan mai tsarki inda masallacin Aqsa yake, to shi suke so lallai sai sun gama da shi domin su kafa sabon headquarters ta Isra'ila. To me za mu yi? Akwai abin da za mu yi kuwa. Abu na farko dai shine babban makamin nan namu, mu dage ga roƙon Allah, mu dage ga roƙon Allah, mu ci gaba da kunuti a salloli na farilla, mu ci gaba da addu'o'i a cikin sujuda, mu yi sadaka, muna tawassuli da sadakar mu duk neman Allah ta'ala ya tsirar da ƴan uwan musulmi, ya isan ma waɗanda ake wulaƙantawa, ya gafarta ma waɗanda suka mutu, ya karɓe su shahadarsu. Abu na biyu shine aikin taimako. Mu yi magana makon da ya gabata, har na sanar a kan wannan mimbari, na yi aiki da farkon aya wanda ban taɓa aiki da shi ba, wance ban saba aiki da shi ba. Aya ce mai gaba biyu: in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, in kun bayyana sadaka ma dalla, yayi kyau, wa in tukhfuha wa tu'tu al-fuqara fa huwa khairun lakum, in kun ɓoye kun ba talakawa yafi alheri.
To na yi sadakar bayyane da rabin albashi na akan mimbarin nan. Alhamdulillah, na cika alkawari. Amma da yake a nan Sakkwato ba mu zauna ƙungiyoyin addini muka cimma wata matsaya ta account na musamman ba. Wannan account da na gaya muku na masallacin Sultan Bello, Sheikh Abubakar Gumi Islamic Center da almajiran Dr. Ahmad Gumi, waɗannan accounts guda biyu suna nan, mun buga su, mun ce a watsa ko ina a sani ma a nan na sanawa. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya ba kowa ikon da ya ware wani abu cikin ɗan abin da yake ci shi da iyalinsa ya bayar domin tamu gudunmuwa ta isa. Kada wannan halin da yawan suke ciki a lahira in mun haɗu da su ce ku ba mu taɓa ganin gudunmuwa ku ba. Abu na ƙarshe shine yankewa da Isra'ila game da duk abin da ya shafi tallafi gare su. Wanda zai ce wani irin tallafi muke musu? Akwai sana'o'insu da yawa a cikinmu. Sigari duk inda ka ganta duniya ta Isra'ila ce. Ban ce su kaɗai ke noma ta ba, amma su kaɗai ke da manyan kamfuna irin su Philip Morris, suke da kamfanin Coca-Cola da Pepsi Cola, suke da Burger King, suke da Chili's da Fuddruckers da McDonald's, kuma suna nan muna zuba musu kuɗi, suna ɗiba suna kashe mana ‘yan uwa. So in so samu ne, aƙalla ita sigari duk musulmi mai shanta daga yau ya kamata ya sanar cewa don ɗai ka in sa jari ga kashe ‘yan uwana, daga yau na dakatar da shan sigari, illa masha Allah. Allah ka kare ‘yan uwan nan namu, Allah ka fito da su daga wahala, wanda suka mutu Allah ka gafarta musu, Allah ka karɓi shahadarsu, wanda suke cikin wahala Allah ka ceto su. Mu da muke cikin ɗan zaman lafiya irin namu, Allah ka tabbatar mana da shi, ka ƙara mana. Allah ka ɗauke mana fitina, Allah ka raba mu da fitinar bandits da kidnappers, Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. Allah ka ɗaukaki addini da masu taimako addini, Allah ka kare musulmi a duk inda suke. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.